Wa ya halicci rayuwa? Allah. Wa ya halicci mutuwa? Allah. Kamar yadda ya faɗa, domin mu jarrabe ku. Saboda haka ga rayuwa ga mutuwa duk na Allah ne, ba wanda yake da iko bisa rayuwa, ba wanda yake da iko bisa mutuwa. Kai dai an baka dama ka yi walwala a tsakani. Idan ka zaɓi hanyar ƙwarai, falillahi alhamdu. Idan ka zaɓi lalatacciyar hanya, to Allah zai yi maganinka. Inna rabbaka labil mirsad. Yasa imma shakiran wa imma kafura. Wa ma nahnu bimasbuqin. Kuma Allah ta'ala ya ce lalle mu ɗin nan wallahi ba wanda ya sai ya tsere mana. Kana gani akwai wanda ya tsere wa Allah tun daga halittun farko har zuwa yanzu? Waye ne aka yi duniyan farko da shi? A cikin Adawa akwai wanda ya saura? A cikin Samudawa akwai wanda ya saura? A cikin Mutafikawa akwai wanda ya saura? A cikin mutanen Fir'auna da wanda ya saura? Ko zuriyan Hamana da wanda ya saura? Ko Karuna da wanda ya saura? Ina Kuddaru? Ina Namaruzu? Wannan ɓangare ma waɗanda suka saba wa Allah kenan. Manya-manyan annabawa ulul azmi min rusuli, ina annabi Adam, ina annabi Lut, ina Annabi Ibrahim Abul anbiya, ina Annabi Sulaiman, ina annabi Dauda, ina Annabi Musa, ina annabi Isa, ina annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yasa dama riga an yi bayani, tun da manzon Allah masoyin Allah mai daraja ya bar duniya, to kowa ma zai bar duniya. Wannan ita ce ka'ida. Walau kanat ad-dunya tadumu li wahidin lakana rasulullahi fiha mukhallada. Idan da duniya tana dawwama ga wani, da manzo Allah shi yafi cancanta ya dawwama. Saboda cikin annabawan Allah da manzannin Allah shine jagora. Haka Allah ya zaɓe shi ya zamo jagora. To tunda bai dawwama ba, fa innaka mayyitun fa innahum mayyitun. Yadda manzon Allah ya bar duniya, haka kowa ma zai bar duniya. Ba wanda ya sai ya tsere ma Allah. Duk tsiyan mutum ba zai tsere wa Allah ba, duk ƙarfin mutum ba zai tsere wa Allah ba. Shi dai an ba shi lokaci ya yi walwalansa yadda ya ga dama. Wanda Allah ya rafke shi kuma, to za a yi masa yadda aka ga dama. Daman tsarin kenan. Kaga masu taurin kai na duniya, yadda Fir'auna yake da wayo da dabara, wallahi da zai kauce wa mutuwa, amma bai kauce mata ba, bai kauce mata ba. A cikin baya-bayan nan kowa ya sani Hitler fitinanne ne, hazabibi ne, sannan ga dabara, tunda a dalilinsa ya halakar da mutane barkatai bila adadin, amma ya kauce wa mutuwa. Ina yake yanzu? Wa ma nahnu bi masbuqin. Allah ta'ala ya ce mun kaddara muku rayuwa, mun kaddara muku mutuwa, wallahi ba mai tsere mana. Duk cikin ku ba mai tserewa. In za ka bi Allah ka bi, in ba za ka bi shi ba kuma Allah yana nan a madakata.